Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawabin Sheikh Abdulmalik Khamis Niamey game da siyasar Amurka, abin da ake kira da wato real politics, wato wasu dabaru na siyasa wanda Amurka take amfani da su wajen yin amfani da wasu ƙasashe domin biyan buƙatun kan cin gashin kanta, ko kuma ta yi amfani da wasu ƙungiyoyi domin biyan buƙatar kanta, ƙarshe kuma tana iya dawowa ta yaƙi da waɗannan ƙasashe. Inda ya ba da misali da yadda Amurka ɗin ta yi amfani da wasu ƙasashe irin su Faransa, irin su Germany, har da ma ƙasar Rasha wajen ƙwatar 'yanci daga mamayar Birtaniya. Amma daga baya sai gashi Birtaniya ɗin ta zama ita ce masoyiya, ko mace ita ce 'yan lele a wajen Amurka sama da waɗancan ƙasashe, yadda Rasha a gefe ɗaya ma ta zama abokiyar yaƙi tsakaninta da Amurka, da sauran misali wanda ya ba da don su zama darasi ga Najeriya. Shin me yasa Amurka ta dage sai ta yaƙi 'yan ta'adda a Najeriya? Shin kawar da ta'addancin ne ko ka wata kasuwar buƙata ce? Me yasa aka sako Najeriya a gaba ake so dole sai an shigo da sojojin Amurka? Duka dai malam yayi bayani filla filla, bari kai tsayin haɗa ku da malam dan ku ji daga bakinsa, waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Sai Turawa su ce yanci, alhurriya. Ba shine yanci ba?
Na'am.
To amma sai muga duk duniya babu mai yaƙan yanci a duniya irin su. Saboda sun je Majalisar Ɗinkin Duniya sun ba kansu kujera hawan naki. Sun mai da kansu sun fi sauran mutane. Abinda suka yarda da shi duniya ta yarda da shi, abin da ba su yarda da shi ba duniya ba ta yarda da shi ba. To ina yancin ɗan adam?
Babu.
Sannan su sun ce yanci, kuma sai mun kaga duk wani ɗan ta'adda na duniya sun kace suna kare haƙƙin ɗan adam. Haka ne ko ba haka ba?
Na'am.
Sai muga duk wani wanda ya yi juyin mulki ƙasar shi ya gudu, ko wanda ya kashe, ya yi jagorancin tawaye, ya kashe mutane, duk dai wani ɗan ta'adda na duniya wanda ya ɓanna ƙasa ta yi, can yi kuma ya zauna.
Can yake A ba shi tsaro.
A ba shi tsaro. Kuma in an kama shi sai su ce a'a, za a fitar da haƙƙin shi, amma alhali kuma ya yi jagoranci, ya yi tawaye shekara 5, 6, 7, 8, 9, 10, an kashe mutum sun yi dubbai, Allah ya san iyakarsu, kuma su za su ba shi kariya. To su waɗancan dubban mutane da aka kashe su matsayin me suke?
Gaskiya wannan shine tanakut.
Ka gani?
Sun ce sun ba ƙasashen Afirka yanci.
Sun ce sun ba ƙasar Afirka yanci, kuma sun kawo sojojin su sun jibgi.
Jibge.
Saboda suna kallo idan mulkin da zai hau ba wanda yake yi da su ba ne, su ce ba mulkin gaskiya ba ne. Kuma idan an kai juyin mulki a wani wuri sai su ce daidai ne, in an kai juyin mulki a wani wuri su ce ba daidai ba ne. Idan shugaban kasa yana sama yana ba su abin da suke so sai su ce dan demokradiyya ne. Idan aka yi masa bore aka kore shi su ce dan kama karya ne.
Subhanallah. Tufka da warwara.
Ka gani? To in kana da hankali, shi yasa in kana da hankali ka rinka kallon bakin mutum, abin da yake faɗa da abin da yake aikata.
Ta gaskiya.
Suna cewa haƙƙin ɗan adam, misali, ko su demokradiyya shine mutane su zaɓi abin da suka so. Ana ganewa? Sai a zo sai ku zaɓi, a ce to yanzu to mun ji kun ce demokradiyya mutane su zaɓi abin da suka so, to muna son a yi zaɓe da shari'ar musulunci da shari'ar da ba ta musulunci ba. A nan ƙasar mu yanzu misali a ce to a yi zaɓe, sai mutum ya ce ah, terrorist ne.
Kaji.
Kana fahimta ta? Bayan ku mutane ai yan ƙasa ne, in sun ce sun zaɓi ga tsarin da suke so, a bar su su tafi ga tsarin da suke so. Amma yanzu ana cewa za a bi tsarin, a ce to yanzu ba a ma yarda ba a yi ni a yi zaɓe kan mutane su zaɓi shari'ar da suke so. Kai ba ma sai shari'ar musulunci, a ce to yanzu ga shari'a ta bature, ga shari'a ta gargajiya, ga shari'a ta addinin musulunci, to a bar mutane su zaɓi wanda suke so.
A ga wanda
Bature bai yarda ba. Saboda mi? Saboda ganin shi ka yi mutane za su gano sharrin shi.
Subhanallah.
Muna gane wannan? To don haka wannan mu na demokradiyya da mu na yanci, liberté, freedom, da wasu mu da suke kawo, duk manufa shine ya za a yi a ci gaba da bautar da ku, a hallaka ku, a samu ku rikici da hargitsi da fitina a cikin ƙasashen.
Na'am malam.
Mun samu nawa kenan?
Biyu, saura na uku.
To al-ilzamat mun ka ce at-tanaqudat, sai al-ihsaiyat. Shi ma na ana samun maudu'i mai yawa. Ihsaiyat daga ahsari shine ya kiyaye abu. Alhasa su ne duwatsu, sai an ka ce ahsa saboda galibin da in suna lissafi da mi da duwatsu suke yi sai a lissafi. To sai an ka ce ahsa, ya kiyaye abu. To ala ayyati hal, ahsa yana nufin kididdiga, bin kididdiga, shi ne suke ce ma statistic. An gane ko?
Na'am.
Qur'ani ya ce ahsahu Allah wa nasuhu, Allah ya kididdige zunubin dan adam, wa nasuhu, kuma mutane sun manci ka kusan lamari ya ɓaci.
Ƙwarai, ƙwarai.
Allah dai shi muna mai kyau, Allah ya gafarta mana.
Amin.
To ihsa'iyat malam, idan kana son ka yi shi, misali ana yin shi ne musamman cikin ilimi, musamman ilimin da ya shafi geography da sauransu, ko wani ilimi ana iya ihsa'iyat.
Ihsa'iyat, na'am.
Misali sai a ce to yanzu misali ƙasar Nijar, makarantu na boko nawa akwai?
Na'am.
To yadda za a yi, sai a ce to jiha nawa muke da su? Muna da jiha kaza, kowace jiha gunduma nawa a ƙarƙashin ta?
Ta kawo.
To sai a yi lissafi kai tsaye, sai a gano, sai a zo sai a rubuta muna da makaranta kaza. Misali makarantun allo, makaranta nawa gare mu? Sai a ɗauki kowace jiha, kowace jiha ta ɗauki kowane ƙauye da kowane gari, kowane gari ya kawo nashi, sai a rubuta. Yanzu kai tsaye sai a samu lissafi. Misali idan a ce misali ana so a san gidan TV nawa akwai, sai a lissafa jiha nawa muke da su, waccan jiha akwai kaza, kai tsaye sai a same su. Gidan rediyo haka. To shi ake kira al-ihsa'iyyat. To Qur'ani yayi amfani da wannan kalmar ta al-ihsa, ahsahu Allah wa nasu. Ku kun ce babu wannan cikin Alqur'ani. Sannan ga Qur'ani ana lissafi, a ce maka kaza cikin Alqur'ani kaza na, kaza cikin Alqur'ani kaza na. To kuma kai ka ce babu ilimin kididdiga cikin Qur'ani, daga ina ka samu shi kai kuma?
Gaskiya.
A'a, Qur'ani yayi maka nuni ne saboda abubuwan suna da faɗi, sai ka je ka aza ka'ida kai amfani da ita.
Da ita, ƙwarai kuwa.
To wannan ilimin yana taimakawa musamman a wannan zamani, saboda idan kana da alƙalumma, musamman ƙididdigewa, mutane sun fi yarda da irin haƙiƙanin abin da kake faɗa. Duk da yake wani lokacin alƙalumman ko su zamanto 100% ko a ce a'a, hasashe, tunda akwai estimation, abin da ake cewa estimation, a ce an ƙididdiga yana iya kai kaza. To kaga wannan shi ma ɗaliban ilimi suna bincike, musamman kamar masu yin dirasal maidaniya.
Ƙwarai kuwa.
An gane ko? Inda ka karatu kan wata ƙasa ko wasu ƙasashe, sai ka iya ƙididdige ga abin da zan bincike kan shi. Misali adadin malaman makaranta, adadin malaman makaranta maza ko mata, ko maza da mata, misali adadin ma'aikata, adadin biyan su, adadin kaza, adadin kaza, duk gashi nan. Wa ahsa kulli shay'in adada, inji Allah.
Ƙwarai kuwa.
To sai wani ne malam ba?
Na uku dai yanzu muka
Na uku mun kai. Sai at-tahaddiyat.
Na'am, na
Shi at-tahaddiyat shine ƙalubale. Ƙalubale kamar abin da muke fuskanta, shine suke ce ma défi da Faransanci, suna kiran shi challenge da yaren English. To ƙalubale a cikin rayuwar mu ta addini, ƙalubale a cikin jagorancin mu, ƙalubale game da misali ilimi da ya shafi tarihi, wani ƙalubale muke fuskanta a tarihin mu da irin ɓannar da an kai muna, ko kuma littattafan mu da aka sace, ƙalubale a iyakokin mu da ilimin geografiya, ƙalubale a shari'a, ƙalubale a zamantakewa, ƙalubale na tattalin arziki, ƙalubale na tsaro, ƙalubale, ƙalubale na zamantakewa, a ƙalubale, ƙalubale, ƙalubale bai karewa, saboda rayuwa kullum akwai ƙalubale.
Dini, na'am. Ƙwarai.
Mun ji wannan?
Tahaddiyat.
Tahaddiyat. Sai kuma na ƙarshe at-tadabir. At-tadabir asalin kalmar daga duburu ne, shine bayan abu. Dama shi yasa an ka ce tadabburi, domin shi mai tadabburi ba lafazi yake kallo ba, yana kallon abin da zai biyo Bayan wannan An gane ko?
da baya. lafazin.
Shi yasa tafsiri shine ka fassara ma'ana, tadabburi kuma ka gano wani abu bayan ma'ana.
Ma'anar, na'am.
Mun ji wannan da kyau ko?
Na'am.
To shi at-tadabir daga nan aka ɗauko ta. Tadabir shine kamar a yi lissafi, a ɗauki mataki kafin abu ya faru. Akwai wani malami, akwai wani, to mu ce mishi malami ne ba.
Shine za mu ce dako kenan da Hausa.
Bon, ana iya cewa dako ko shiri.
Shiri, na'am.
Ko shiri ko ɗaukan mataki. Akwai wani general a ƙasar Saudi, general kin sai rubuta wani littafi, at-tadabirul waqiya min al-mukhaddirat, in ban manta ba, wato matakan da za a ɗauka saboda hana yaɗuwar miyagun ƙwayoyi.
Na'am.
Dan san kwan fahimci ne ba.
Na'am.
Kaga wannan, to shi at-tadabir din za a ɗauke shi ne kan abubuwa guda biyu. Riƙe duk abin da yake na alkhairi ne. Muna ganewa?
Na'am.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, dubu ne, tunda alkhairi yana da yawa.
Yana da yawa.
Sharri yana mi? Yana da yawa.
Yana da yawa.
To sai ka ce yanzu misali mu ɗauki duk wasu abubuwa na sabon Allah, shan giya ne, zina ne, sata ce, yaudara ce, 419 ne, menene menene, duk dai abubuwan da bai da kyau. Sai a ɗauki at-tadabirul waqiya, ya za a yi a ɗauki matakan da za su hana abkuwar wannan a cikin al'umma, sawa mataki ne na gwamnati, ko mataki ne na ministoci, ko mataki ne na iyaye, ko mataki ne na jama'a cikin gari. Ɗauki misali matsalar tsaro, ya za a yi waɗannan abubuwan da suke faruwa na tsaro, an gane ko, na tashi hankali, waɗanne matakai ne za a ɗauka don a daƙile wannan matsala ɗin, ko da ba a ƙare ta gaba ɗaya ba, ya zama to an yi mai an ci ƙarfin ta.
An ci ƙarfin ta, ƙwarai.
Waɗanne matakai ne za a ɗauka don a gyara tarbiyyar matasa, a tsare musu tunaninsu gara kansu? Amma yau zan fara da uwarsu gaba ɗaya, Amerika. An gane ko?
Na'am, malam.
Kamar sharrin da waɗannan Turawa, musamman na Amerika, suke da shi, tunda yanzu a duniya a yanzu babu ƙasar da take ɗauke da munanan manufofi ga duniya irin ƙasar Amerika.
Na'am, malam.
Ita ce first, in ji masu karatun English, na farko, ko ka ce number one.
Ra'asul jarima ke.
Ra'asul jarima. Muna gane wannan? To wai meye dalili? Ba wai magana kawai muke son mu faɗa ba.
Na'am, malam.
Akwai abubuwa da ya kamata a yi bita game da tarihin ita kanta ƙasar Amerika. Ita ƙasar Amerika asalinta Ka gane ko? Ƙasa ce ta baki. Waɗanda ke da ƙasar, waɗanda suka fara zuwa ƙasar, an gane ko, suka zauna, ana kiransu les Amérindiens.
Na'am.
Amerindian arama akwai India, ka san ƙasar India?
India,
To mutanen ta ana ce musu Indian. To su ko ɗanga Indian ne na ƙasar America. An gane ko?
'Yan Indiya mazauna America.
'Yan India mazauna kamar sun yi kama da 'yan India ne.
India, okay.
To sai an ka sa musu les Amerindian, ma'ana American Indian.
India, okay.
Amma sai aka ce les Amerindian su ne asali waɗanda an asalin ƙasar America.
America, okay.
Da Turawan Ingila, ka san waɗanda sun fara zuwa ana ganin kamar mutanen Portugal ne, an gane ko, da kuma mutanen Spain, duk da su mutanen Spain sun fi ƙarfi a Latin America.
America, na'am.
Almuhimmu dai, da Turawan Ingila sun ka zo, su ne sun kayo hijira, da suka yi ƙarfi sai suka fara kashe waɗannan asalin 'yan ƙasar America, les Amerindian.
Indian.
Suka kama kashe su. Cikin tarihi yana nan, dubbai da miliyoyi sun ka hallaka. Kaji sai su samu su guba a cikin ruwa inda suke shan ruwa, tunda lokacin suna shan ruwa bakin tafki da yawa, haka suka hallaka su. Ko su zo su sa musu, in suka yi tuwahi suka yi shanya, sai su sa musu guba, da sun sa sai jikinsu ya kakkatse, ya zuganyewa, duk sun ka halaka su.
Ya dinga zagonyewa. Subhanallah.
Kuna gane wannan? Shi yasa zaka ga suna mutanen Ingila su ne a ƙasar Canada, su ne a ƙasar Australia. Sun zo sun iske mutane 'yan ƙasar Canada na asali, sun ka hallaka su. Su ma waɗancan sun zo su 'yan Australia sun zo sun iske na asali, sun hallaka su. Ingila uwar bala'i ce, ita ta haye America, ita haye Australia, ita haye Canada. Sai sauran Turawa da sun kaje, tun da Turawan Faransa su ma akwai wanda sun kaje can. Almuhimmu dai, a takaicen takaitawa, Turawan Ingila ne suka je can ƙasar America, suka yi ƙarfi, suka ƙwace komai da komai. Muna ganewa? To a lokacin ita kanta America tana ƙarƙashin mulkin Ingila. To sai wata matsala ta faru, saboda ita Ingila ta hana a samu kamar ɗan majalisa guda na America a can cikin Ingila wanda zai zamantowa zai kula da ni, zai kula da ƙasar America. Kaga Faransa da ta yi wayo lokacin da ta yi juyin mulki shagiyar duniya, ka san wani abu da ta yi? Sai ta ɗauki duk wani ɗan, yanzu kamar nan Niger da jiha ce ta Faransa.
Jiha kawai.
Jiha kawai. Burkina jiha ce ta Faransa, Senegal jiha ce ta Faransa. Sai an ka ɗauki baƙaƙen mutanen sai an ka kai can suna matsayin 'yan jihohi. Député ne na Faransa baƙi, amma na wakiltar mai wakiltar kaza. To ita Ingila sai ta hana. To America sai sun kaga wannan abin gaskiya bai yi musu ba. To sai rikici ya fara tashi. Da rikici ya fara tashi a 19 ga watan 4, 1775, 19 avril 1975. An gane ko?
Na'am.
1975 kenan, 1775 ga waɗanda suke jin English.
English, na'am.
Sai suka nuna ba su yadda da wannan ba, bai yiwuwa a ci gaba da cin zalunsu. Ingila da ta ga abin bai yi, sai ta turo sojoji a yaƙi. Ka ji dalilin fara wannan yaƙi. Aka zo aka fara gwabzawa, aka fara gwabzawa. To lokacin Ingila ita ce ke da ƙarfi. An gane ko? Akwai wani ana kiran shi George Washington. Za ka jin wani Washington cikin
cikin jihohin America.
Abin nan, birni Washington na America.
Na America.
An gane ko? To shi George Washington kenan, shi ya jagoranci 'yan neman 'yanci America.
yanci a American kenan.
Aka yi yaƙi, aka yi yaƙi. To lokacin America rauni gare ta, amma lokacin kamar za a iya cewa jiha 13 ne na America, tres colony, su suka balle. To da aka fara yaƙi, malam, sai aka ga za a ci nasara a kansu. Lokacin nan Ingila tana da ƙarfi ƙwarai da gaske. To waɗansu, kaga Faransa, an gane ko, da ƙasar Spain, Spaniya, Spain, da kuma ƙasar Pays-Bas, Holland.
Spain. Holland.
Su suka haɗu suka taimaka ma Turawan America.
America, na'am.
An gane ko? Aka fara gwabza yaƙi, aka fara gwabza yaƙi Da Ingila.
Da Ingila.
Kai dai sai 1781 sojojin Ingila sun kaji ba daɗi. Dibo, shekara 6 ana buga yaƙi. An gane ko? 1781 da an ka kai wannan lokaci da aka ga soɗancan sun shigo za su taimaka musu, dole suka ja da baya. To ƙarshe dai yaƙin ya zo ya kai ƙarshe. Aka dakatar da yaƙin, aka yadda da za a ba su 'yancin su a ranar 11 ga watan 4 1783.
Kenan bayan bayan yaƙi ya tsaya Da shekara 2 kenan.
Le 19 avril 1783. Eh?
Tun da shekara 6.
Wannan sun dan fara ja da baya ta jagoranci, sai mutane suka yi bori za su je su kashe 'yan majalisa, su kashe kowa da kowa, gwamnatin ba ta yi musu ba. Duk mutane sun kawace a rama. Kana jina? Akwai wani bakin mutum. Bakin mutum shi kadai ya tsaya.
A cikin fada, a cikin abin da kamar assembly.
A cikin Assembly. Ya kira mutanen America, ya zaunar da su, ya yi musu bayani, ya kafa gwamnati ta haɗaka. Shine mutum na farko wanda ya fara mulkin America bayan wancan bore.
Bakin mutum.
Yanzu da ya mulki, ai a cikin kuɗin America na da, in ka duba kuɗi dola, Ai akwai hoton wannan bakin mutum, amma yanzu sun kashe, babu ma tarihin shi, an barjin shi.
Dola.
Alhali shi ya jagoranci America kayan George Washington shi iske sojojin da yaƙi da su, bakin mutum na yanzu ya asasa wannan.
Duka shi ma saboda
An ɓoye. Christophe Colomb da ake cewa shi ya gano ƙasar America, ƙarya suke yi. Akwai wani ɗan ƙasar Egypt, shi ya fara zuwa wannan yanki. Bal ma kafin shi akwai wani sarki na ƙasar Mali, Mansa Musa, shi ya ɗauki jirage ya je ƙasar gano yankin America.
Mun samu sa.
Ka gani? Amma duk sun suka ɓoye can cikin littafan tarihi yanzu a can Turai suna nan rubuce, an ɓoye, ba ƙarya muke yi musu ba. Su manya-manyan littafan masanan tarihin Turai su suka bayyana wannan abin shida na an ɓoye. To kaga George Washington ba shi ne ya haɗa wannan gwamnatin wadda ta yi yaƙi ba. Amma yanzu kaga babu wanda ake ji in ba George Washington ba. Don haka a tashi a nemo tarihi na gaskiya. To malam, yanzu America ashe kafin ta samu 'yanci, Kaga ta sha wahala.
Na'am, ta sha wahala.
Faransa ta taimaka mata, ita ce sahun farko, sannan Ispaniya, Spain ta biyo, ta biyu, sannan a ba Holland, ta shigo ta uku.
Sannan Portugal. Ba Holland,
Sai kuma ƙasar Rasha ita ma ta shigo.
Ta taimaka mata.
Ta taimaka saboda kayan yaƙin da ma an kai ta biyo da su ta wancan yanki. Rasha ta taimaka saboda a samu su samu 'yancin su. Mun ji wannan da kyau. To yanzu nuktan mu ta ƙarshe game da abin nan, shin yanzu ya America ta mu'amalanci Waɗannan ƙasashe.
waɗannan ƙasashe?
Yanzu jibi America ta fi nuna kusancinta ga Ingila bisa ga ƙasashen da sun ka neman mata 'yanci.
Kwarai kuwa.
Saboda su Ingilishi suka yi, yanzu kaga suna son su haɗa asu, a haɗa America da Canada da Australia da Ingila, sai su yi nasu asu masu ma'ana masu magana yaren Ingilishi, Turawa. Kaga shi kenan sun hita sun bar sauran kenan.
Sauran, ƙwarai kuwa.
Ɗai kenan, mun ji wannan. To yanzu bi America ta sakan kama waɗannan ƙasashe da su, bari mu ɗan bada misali. Su waɗannan ƙasashen guda uku, kaga Faransa
Da Rasha.
Faransa ne, mu fara da Faransa.
Faransa, to.
Kaga yanzu America bata ɗauki Faransa komai ba, har ta ɗauke su daga cikin bayi na duniya. Haka Spain ba komi ba ne dama ita Faransa ma yanzu babu sojoji, ta mai da su bayi.
Suna ƙarƙashi.
Kaga sakamakon su ko?
Na'am.
To yanzu mu je zuwa ga Rasha. Rasha ita ta yi yaƙi, ita ta ba da ta taimaka da makamman da ma aka bijiro, banda waɗanda sun ka taimaka, har waɗanda aka kawo waɗanda ba a iya biwa da su ta can, ta hannun Rasha aka bi aka je aka yaƙi Ingila.
Ingila, na'am.
Amma yanzu kaga America ita ta yi shugabanci, tarayyar Soviet ta wace. Ka gane ko? Sannan America ita ke amfani da NATO saboda a yaƙi ne, a yaƙi ƙasar Rasha.
Rasha, ƙwarai.
Tare da cewa ita Rashan wa ita ta yaƙi Hitler, ta ‘'yantar da su Turawa fa. America sai ƙarshe na da ta ga Rasha ta shigo cikin Jamus, ita ma ta shigo wancan ɓangare don cuta, don a ce tare da su an kai yaƙi, amma kowa ya san Rasha ta yi yaƙi. Gani ba ɗaya sun ka kwasa, saboda da Hitler ya yi yaƙi Faransa, za mu zo bayanin kan abin nan, sai da ya mamaye Faransa, sai ga sojojin America sun zo, soja 70,000 a yaƙi, an kace musu kanka a fara. A wannan lokaci sun san Hitler da ƙarfi, America koma ta yi. Kowa ya san da wannan cikin tarihi. Mun ji wannan da kyau.
Na'am.
To yanzu kaga America tana gaba. Dibo Putin, ƙasar Rasha so biyu tana neman ta shiga cikin NATO, an ka hana ta. Don NATO ga kaji ana ƙarya, ba shiri na ake nufi ba. So biyu Rasha ta ce ita ma tana son ta shiga a dama da ita, suka kiya. Amma ga suna son su shigo cikin Ukraine su kawo ƙofofinta don su yaƙe ta.
Kwarai kuwa.
Mun ji wannan da kyau.
Na'am.
To kaga kenan sakamakon da Amerika ta yi ma waɗannan ƙasashen na Turai da wanda ta yi ma mi Rasha.
Rasha, na'am.
Bari mu dawo nan kusa kusa, Saddam Hussein. Amerika da yaƙi ya tashi tsakanin Iran da Iraƙi, Amerika ta yi tsaye ta taimaka ma Iraki, sai da an kai shekara kusan 6 ina ganin ana yaƙin nan, ko zuwa 7 ne. Aka fafata, Saddam Amerika ta taimaka mai, aka yi duk abin da aka yi. Ƙarshe da yaƙi ya ƙare, saboda Amerika dama tana son ta raunata, ka gane ko, Iran, ita manufarta ta siyasa ce.
Ce.
Ƙarshe kuma Amerika ita ta dawo aka yaƙi Saddam kuma aka kashe shi.
Ta kama Suka yanka shi.
Mun ji wannan da kyau.
Na'am.
'Yan Taliban da kaji ana huɗu Taliban, lokacin da za a kori sojojin Rasha daga ƙasar Afghanistan, Amerika ta taimaka musu aka yi yaƙi, yaƙin da aka ce ya ci soja miliyan 2, domin mutane matasa hita suka yi ta yi wancan lokaci.
Ana ta yaƙi.
Ana ta tafiya aje a yaƙi.
Ƙwarai.
Amma ƙarshe America ita ta zo ta yaƙi 'yan Taliban, ta ce su ne a 'yan ta'adda na duniya.
Ƙwarai kuwa.
Lokacin da take ba su makamai ba 'yan ta'adda ba ne, yanzu kuma su ne 'yan ta'adda.
Haka ne.
To wannan darasi ne da ya kamata duk mai hankali Ya ɗauka.
ya ɗauka.
Duk wasu kuma wasu 'yan tawaye na duniya da wasu 'yan ta'adda na duniya, ba wai wani na bayan su ba, su ɗin dai ne su ke ba su makamai idan sun ƙare aiki da su.
America ce.
Yanzu dibi shugaban ƙasar Syria.
Wannan
Sun yi neman shi su kashe, sun sashi cikin liste noire, amma yau sai gashi ya zo Maison Blanche.
Bashar
Ya zo inda Donald Trump an gana. Yanzu ya tafi Faransa, Champs Elysees, an gana.
Sai Shine
Ya tafi Rasha, an gana. Shikenan, yanzu sun ba cire shi daga liste noire, sun kace ai shi yanzu mutumin kirki ne.
Babu kuma ta'addancin da malam har injin markaɗe gare shi na markaɗe mutane.
To mallan, ka aje wannan dai. Yanzu dai kowa ya san alaƙar shi da su. To kenan kuma gobe kai ya sa tsammanin ba za su yaƙe shi ba.
Subhanallah.
Mun gane wannan. To kaga dai yadda sun kai da waɗancan, yadda sun kai da Rasha, yadda sun kai da Saddam Hussein, yadda sun kai da 'yan Taliban, ko ba haka nan ba ne? To kuma da kowa ma in ba ai ba haka ne za su tafiya. Don haka kada ka rudu da waɗannan kafirai, ka ba su amana ko ka yadda da su. Wannan shine nukutar da zan yi game da ita Amerika da Najeriya.
Amerika.
Yanzu da suka shigo Najeriya suna son su ce a ba su wuri, sun tada wani rikici. Da ba kaga an yi juyin mulki a Guinea Bissau, kenan abin da suke so a samu dama. Ka gani yanzu tun da juyin mulki sojoji na su samu su tare Najeriya in sun ka wace. Kaga Najeriya tana da iyakoki da ƙasashe daban-daban. Dama Kamaru tana da matsalar yan tawaye, Chad tana da matsalar yan tawaye, mu ga munan arewacin Najeriya da Niger suna son su ƙara muna matsala. Duk ita Benin kin Faransa ta zo ta aje makamanta, kenan kaga sun shirya. Ita ta Najeriya ake son a buga, in ta tarwace sai wata ta yi baski ta ba su a ko'ina. Shine abin da suke nufi. To don haka Allah subhanahu wataala ya muna mai kyau.
Amin.
To wannan shi dai ne malam qadiyya ta Najeriya. Yanzu sai mu shiga cikin maudu'in mu. Wannan qadiyya ta Najeriya za mu rinka ciccira ta kadan kadan saboda maudu'u sa'a ne ko ahadithu sa'a ake cewa.
Ahadithu
Dole irin waɗanda abubuwa a rinka wayar ma yan uwa da kai.
Kuma kaga malam, abubuwa da suka yi ta bayyana bayan wannan maganar tashi. Yanzu da abubuwan sun ɗan lafa, amma yanzu kai tsaye kuma
Dama ai sun shirya ne, ai sun shirya kamar bai yanzu sun san 'yan Najeriya ba za su yadda ba. Ka fahimta? Amma yanzu za a sa waɗanda suke kai harin su ƙara ƙaimi saboda har a yadda da cewa mi a yadda da cewa ya dace su shigo. Ai yanzu misali da suka kashe Gaddafi, ana ganewa, yanzu da makamai sun ka yaɗu, ai 'yan Mali sun ji daɗin zuwan Faransa, 'yan Burkina sun ji daɗin zuwa Faransa, amma ƙarshe ne an kai da suka zo sai sun ka ɗan fara kashe 'yan tawaye, sai an ka ji daɗi. Sai baya daga baya haka sai suka je suka yi training din, suka yi musu training, suka ba su makamai, suka je suka halaka mutane. Ya yi da suke so kenan. Dama za a zo ne da manufa mai kyau ga ta kana gani. Ai shedan bai zuwa ya ce ma ni ne shedan ko ce zo in kashe ka, amma za a nuna ma daɗi. Bahaushe ya ce kare mara yake gani amma bai ganin gora.
Ƙwarai, haka ne.
Wannan shi ne. To da haka wannan banna ce, kuma zalunci ne, kuma cin amana ne, kuma su suna da makamai da technology da kuma gurɓatattun mutane da suke cikin mu. Mu kuma muna da Allah, kuma muna da addu'a. Kuma muna da addu'a, za mu tashi sulusul akhir min al-layl, mu daga hannayenmu mu roki Allah addu'ar da za ta wargaza kowane irin mugu, kowane irin nau'i ne, kuma kowace ƙasa yake, kuma ko a ina yake a duniya Allah ya san shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya mu kyau. Malam, bari mu dan tabo maudu'in mu na at-tatbi'a, tunda nukta biyu ne sun kai mun saura. Shine daga cikin hanyoyin da turawa suke bi wajen yakar addini akwai tatbi'a na abin da ake kira tatbi'ul mustalahat al-ilmiyya. Mun gane ko? Shi tatbi' al-mustalahat al-ilmiyya, tatbi' kamar normalize, kamar a daidaita. An gane ko? Mustalahat. To in mun ce mustalahat, shi mustalah na ilimi bai da matsala. Science, kamar science, tana da mustalahat kinta.
Na'am, gaskiya.
Geography tana da mustalahat kinta. History akwai nashi. An gane ko?
Kowane ilimi.
Kowane ilimi yana da nashi. To amma yanzu inda matsalar take, sai turawa sun ka zo a yi wato tatbi'al mustalahat na musulunci. Yanzu kaga misali suna cewa a karanta addinin musulunci da yaren su, da Faransanci ko da Ingilishi. To yanzu idan aka ɗauki kalima aka bata ma'ana, to yanzu waccan ɗin ta turawan ita za ta rinjayi ta asali.
Ta larabcin.
Ta larabcin.
Tun da dai yaren addini yaran.
Kaga tatbi'ul mustalahat. To su kuma mustalahat da namu da nasu ma duka suna buƙata a ɗora su akan mizani.
Ƙwarai kuwa.
Kana fahimta ta? Ba za mu yadda da wani abu wanda za aka yanzu kaga misali, ɗauki liberty, freedom. Su yanzu in sun ka freedom, abin da suka yi da freedom, a bar kowa ya abin da ya ga dama.
Kuma akwai shi a addini ai.
Namiji ya aure namiji duk cikin freedom ne.
Kalmar hurriya akwai ta.
Hurriya Misali.
Amma kuma ya take
Ka gani, namiji ya aure namiji cikin liberté na.
Ah, na'am.
Ƙato shi arme ƙato, mace ta aure mace, freedom ne. To su iyaye da muke ce musu su yi hattara da abin da Turawa suke ja, kuna cewa a'a, ai Turawan nan sun yi civilisé. Ka zo ne ce wai mallamai ƙauyawa na ba su gane ba, shi mutumin da ga shan ruwan rijiya da ruwan tafki ya ci abin nan tuwo da bakan miya zai gama kai ne da professeur intellectuel. To yanzu professeur intellectuel ya ce ƙato shi armi ƙato, mace ta armi mace. Kai ma yanzu arma aura ma aure za a yi da ƙato. Muna jiran ka.
Shine.
Kai da kawai ka sa abin da aka yi a duniya, ka ce a civilisé.
Gaskiya.
Muna gane wannan da kyau.
Ƙwarai kuwa.
Kaga kina ashe akwai abin da suke nuhi ƙarƙashin wannan mustalah. Kaji in sun ce taqaddum, ci gaba, ni ake nuhi da ci gaba? Ƙato shi armi ƙato. Ni na da tambaya ga yan boko, a ɗarma ma ƙato arme da ƙato shi ma yana cikin development, ci gaban da ake so a kawo muna? Ina da tambaya ga yan boko, a bani amsa, da waɗanda suke goyon bayan Turawa.
Shi ba.
To kaga duk wannan suna son ne sannu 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 duka mustalahat na addinin Musulunci a maida su bisa ga tsarin su. Kenan sai zaman to yanzu an yaƙi Musulunci, amma bi ta wata kafa.
Shine kalimatul haqq yuradu biha Na'am.
Ba uridu biha al-batil. To haka ne suke so. Kaga zancen demokradiyya, su ba demokradiyya ta dame su ba. Ya za a ruguza Musulunci, ya za a ruguza ɗabi'o'i na gari, shine demokradiyya. Zancen hurriya, yanci, ba yanci suke nema ba, ya za a yi a kare maɓannatanmu waɗanda suke muna ɓanna. Kai yanzu a duniya, alaramma malam mai ba da makamai ana kisan mutane, sakin nukiliya, kuma ku adda kotun duniya. Ka ba malam, yau shi ɗan ta'adda mugu zai zamantowa shi zai wa mutane hukunci. Wallahi ƙasashen da duk sun ka shiga cikin wannan tambada su fito cikin ta. Saboda bi? Saboda mallam bai yiwuwa mugu ya zamanto shi zai shari'a. Ba ko kamata kotun duniya ba dan mu ya za a yi dan sanda ne zai yi ma mai sai da ƙwaya shari'a, ko mai sai da ƙwaya ne zai ma dan sanda shari'a?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu abin da ake so kenan fa.
Kuma duk waɗannan abubuwan, malam, daga can ake fito da su.
Yau makamman, mallam, mu makamai muka iya. Duk makamman da ake yi yanzu waɗanda ake kisa mutane su, malam, iya mun iya kera makamai ne.
Kuma sai wanda Kuma su ce ba kowanne za a mallaka ba.
Eh, abin da suke cewa kowanne za a mallaka ba, saboda su idan ka yi ƙarfi za ka iya kare kanka. Kenan gara su baka dan makami wanda bai da wani amfani, wanda idan sun tashi kawo maka hari ko sun samu wanda za su ba ya yaƙe ka, sai su in dai ka bijire musu sai su ba da makami. Ai haka suke mai Isra'ila da abin ga yanzu ne Isra'ila.
Ƙwarai kuwa.
Sai America ta bata wani makami, duk ƙasashen Larabawa suna cikin tsoro, sai su ru su ta so irin shi. Kaga su sai sun siyo mai yawa, sai kuma America ta bata wanda ya fi wannan.
Sai su ƙara siya.
Sai su ƙara saya. Kaga kasuwanci ne ake yi da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kasuwanci ne.
Kai.
To kaga dan haka wannan ƙarya ta mustalahat, ina kira zuwa ga ɗaliban ilimi. Akwai wani littafi, al-mustalahat shar'iyya, wanda ƙasar Saudiya ta ɗauki, mu'jam al-mustalahat shar'iyya, Saudiya ta ɗauki nauyin buga shi, kusan mujalladi 4 ne. Akwai mustalahat da dama a cikin shi. To wannan kaga ɗalibin ilimi ya same su ya riƙe. Ko wani mustalah aka faɗa, ka san ma'anar shi, ka san dalilan shi, ka san me yake nufi kafin ka yi magana. Saboda mu nan yanzu matsalar ɗaliban ilimi, kada magana akan abin da ma kai baka san shi ba. Kaga mutum na khutba ko shi na muhadara ko yana wa'azi, maudu'in karan kanshi wanda zai fara magana kanshi, shi kanshi bai tsaya ya bayanin me yake nufi ba, daga ina ya samu asali, kuma wa'azi zai yi.
Akwai matsala.
Kaga wannan ba zai samu ba wai son na aka yi ɗaya a ganka ba, ba wai kawai dai a ce an ji ka ba, ba dole ba ne sai an ce kai ma ka hito an ganka an ji ka ba, wannan ne maksudi ba. Kowa yana da izinin yi ma Musulunci aiki, amma ana son a yi daidai fa, ba a son a yi shirme. Sannan kuma ka tsaya ga abin da yake daidai da iliminka. Dan mina za ka shiga ma abin da ya haƙarinka, mustalahin da baka gane ba, to wani karatu za ka yi kan shi? Kai da baka gane ma'anar abin ba kuma kana son kai karatu kan shi.
Akwai matsala.
Kaga akwai matsala. To in an ka ce maka bari kuma sai ka ce a kai ana son a nuna maka baka iya ba ko an fi ka, ba haka nan ba ne. Wallahi kai mai kyau, kana da izini tun da musulmi kake, kai musulunci aiki, amma ka kai shirme. Kuma ka tabbatar da abin da zaka bayani ka san shi, saboda kada ta dawo za a iya tattara karatunka a ce ka ce kaza wuri kaza, ga ka kai tsuru tsuru, kai kuru kuru da ido, in ji mata.
Gaskiya.
A ce can ka ce kaza kuma ya saba ma dalili, can ka ce kaza ya saba ma dalili, sai ya zama to duk aikin naka an warware shi. To wannan shine muke kira zuwa ga ɗalibai ƴan uwanmu. Mu ma ɗalibai ne masu neman ilimi, kuma muna zuwa wajen malamai neman ilimi, amma mutum ya yi mi ya yi hattara. Abu na ƙarshe malam, saboda lokaci ya fara matsuwa ƙwarai da gaske, sai taghrib tatbi'ul alqab al-ilmiya. Yanzu sai an kai normalizing sunaye na ilimi bayan an yi abin nan Tatbi' al-mustalahat, sai kuma kai tatbi' na al-alqab al-ilmiya. Akwai wani malami a ƙasar Saudiya ana kiransa Sheikh Bakar Abdullah Abu Zaid, wanda ya taɓa zama limami a masallacin Makka, sannan kuma saboda waɗansu matsaloli ya janye ya bar ba da sallah masallacin Makka, tunda ko ina akwai matsala a duniya, ko ba haka nan ba ne? Ya gare fitina ta yawa, ya bar musu.
Ina jin ai ɗaya daga cikin ɗaliban Sheikh Salihu Uthaymeen, Muhammad Salihu.
Haka kuma ya karatu ga Shanqiti.
Na'am.
Ala ayyati hal, Bakar bin Abdullah Abu Zaid
Na'am. Zaid, na'am.
Sai wani littafi sunansa Taghribul Alqab Ilmiya. Taghribul Alqab Ilmiya littafi wanda bai da girma, ina ganin mujalladi guda ne. Gharbu shine turawan yamma kenan. An yi normalizan laƙubba na ilimi, sunaye na ilimi waɗanda can da su aka sani, an maida su tsari na turawa. Yanzu kaga da an gane ko malami wanda ya san alqur'ani, ko dai a ce mishi hafizul qur'an, ko a ce mishi qari'ul qur'an, ko muallimul qur'an, ko khadimul qur'an, ko abin da ya kama da haka. Malamin da ya san hadisi, in ya kai babban matsayi, ana kiran shi al-hafiz, ko ba ka nan ba ne? Al-hafiz, al-hafiz, al-hafiz.
Al-muhaddith.
Al-muhaddith. In faqihi ne, za a ce mishi al-faqih, al-shaykh, ko a ce al-usuli. In lugha ne, a ce al-lughawi, ko ba ka nan ba ne?
Na'am.
To yanzu duka waɗannan cikin kowane fanni na shari'a da na luga, hatta da ƙasashen Larabawan, duk an bar aiki da na musulunci. Kaga sai a ce ayu shahada yahmil, a ce shahadatul ibtida'iyya. Kaga yanzu ba a zancen ijaza, sai a ce shahadatul thanawiyya, a ce shahadatul i'dadiyya, shahadatul thanawiyya, sai a ce mi? Sai a ce licence, ko a ce maîtrise, sai a ce mi? Master, magister, sai a ce mi? Doctorat, sai a ce mi? Professeur, sai a ce mi? Professor. To yanzu kaga na rance da Allah, in ka har da ci hadisi 100,000 ana ce maka alhafiz a duniya nan, ba mutane ba su ɗauke ka komi ba. Amma yanzu an ka ce doctor fil hadith, magana ta ƙare. Ma'ana wannan kalimar ta fi kima bisa ga ilmi. Shi yasa in ka dibi misali Sheikh Nasiruddin Albani, ai shi ba wani doctora ya ba wani har da idadi ma bai ƙare, har da ibtida'i ma bai ƙare ba. Muna ganewa? Amma kalimatu sheikh, shi wani ganin shi sheikh kai ƙaramin abu na, amma in ka ce doktor, shi a fahimta ta doktor ya sheikh. Shi yasa wani in yi doktora, in ka ce mai sheikh, sai ce kai ba su irin wannan ce doktor, doktor. Kana fahimta ta? Yanzu idan an ka ce yanzu misali Shanqiti, Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti, a ɓangaren tafsiri, ai duniya ta san ko a Shanqiti a tafsiri ko? To amma yanzu in ka ce wani sheikh, sai ga baka mai ba, sai ka ce mai doktor fi tafsir. Ya hison doktor wallahi da sheikh, ya hison doktor da mallan.
Wannan sai ya tuna min isa Sheikh Abdullatif Shuwairif Da suka matsa sai ya yi doktora a jami'a.
Shuwairif. sai ya yi Na'am.
Shine to sai sun yi, sai ce to wai shi ya tambaye su man yuna kashi.
Ya wanda zai mashi munakasha.
Waye zai in ma ya rubuta ba zai
Sheikh Abdul Latif Ahmad Shuwairif na ƙasar Libya, wanda babban malami ne mutafannin, wanda ya karantar da mu a shekara ta sanar ula, ya karantar da mu, shi ya karantar da mu Tadribatul Lughawiyya, littafin da ya rubuta, da kuma as-sana thalitha, shekara 2 ya karantar da mu. Kuma mun dan ja ba da na ga babban malami laƙe mai nika ta zuba tambayoyi, in diga da katira sun zo sai dan ja da baya, dan shi har professor na ga yana tambaya ta Belhaj da ake cewa Belhaj, professor ne na luga na duniya, amma wallahi in ta rikici a masallaci gani ya zo tambaya, na zo tambaya, to da yake shi malamin jami'a na sai dan ja da baya, da ya kare ni ma sai littafi. Wallahi ake bani labari Belhaj da kanshi ya ce hadhihi maktabatun, ya ce wa Shuwairif, ya nuna shi, ya ce wannan maktaba ce, ma'ana bibliotheque ce, library, ya ce istafidu biha qabla an tarji'u ila biladikum.
Allahu akbar.
Dibi professor wa na duniya na lugha yana zuwa wajen Shuwairif tambaya, kuma Shuwairif bai da takarda ko ta ibtida'iyya.
Allahu akbar.
To shi yasa ɗaliban ilimi, ba mu ce wannan certificate bai da amfani ba, kuma mu ce duk wani dokta ba bai yi karatu ba, haka muke nufi ba, amma ai hattara, domin shahada ita kaɗai ba ta isa, sai ka ci gaba da ilimi da neman ilimi.
Wani tana hana shi neman
Ne kamar karatu yanzu da an ce shi da doktora sai gaba zuwa karatu. Sai da Najeriya yanzu suka gane abin da ilimi, sai ka gani professor zaka gani ya ɗauki littafin shi ya je wajen malaman zauri, ya ɗauki wani fanni, malaman suru a ƙasar Saudiya. Professor Sa'ud Shuraim, limamin Makka, cikin waɗanda sun kame mu na kasha akwai mufti na Saudiya, mufti na Saudiya wanda ya rasu kwanakin nan, wanda shi mufti na Saudiya doktora gare shi.
Da doktora. Don haka irin waɗannan abubuwa, akwai doktor wanda ya amshi sunan dokta ko professor, amshi sunan professor dan yana da ilimin, yana da karatu. Akwai wanda shahada ɗaya ya samu ya ƙare, ya ɗan yi binciken an ka bashi, kuma ya manta da karatun. Kuma don ka zan professor, hatta da masu karantar suwa a jami'a wagga yanzu ka shafi a Turawa, sai ka ji an ce professor, ana kiran shi enseignant chercheur. Enseignant shine mai karantarwa, chercheur kuma mai neman ilimi.
Yana ƙara
Ilimi bai da in certificate kake nema, mu ce diploma da Faransanci, da ka same shi ka daina neman ilimi. In kuma ilimin kake nema, to shi ilimi gulbi ne wanda bai da iyaka, yi ne za ka yi, kai iya abin da za ka yi.
Min al-mahdi ila al-lahdi.
To ɗalibin ilimi ya samu Taghribul Alqab al-ilmiya da wancan Mu'jamul Mustalahat ash-shar'iyya na ƙasar Saudiya na abin nan, da kuma Ma'ajimul Ulum. Ko wani mu'jam, misali kamar yanzu in falsafa ce an kai wata ƙarya, sai ka ɗauko mustalah ɗin ka ce ga abin da sun ka ce, kuma ga inda ya saba ma Alqur'ani da Sunna misali. To kaga in ka samu mustalahat cikin ulumul Qur'an, mustalahat fi tafsir, mustalahat fi shari'a, mustalahat fi usul, mustalahat al-jughrafiyya, mustalahat tarihiyya, mustalahat siyasiyya, falsafiyya, tibbiyya, qada'iyya, dukkan.
Ce yan uwa masu kallo, Allah maku rahama, wannan shiri ne mai muhimmanci ko ba darasi ne ga Najeriya. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. A halin da ake ciki yanzu, magana ake cewa wato an riga an bada, an samu yarjejeniyar tsaro tsakanin Najeriya da Amurka. Tuni Najeriya ta amince da wato Amurka ta amfani da sansanin sojanta da ke ainihin Ghana, ta yi amfani da shi wajen kai harara a cikin Najeriya akan 'yan ta'adda ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa. Wai ma an ce a halin yanzu tuni Amurka ɗin ta gama lissafe, ta gama kidaye sansanonin 'yan ta'adda ta hanyar amfani da wato na'urar leƙen asiri na jirage marasa matuƙa ɓoyayyu, wanda daga nan zuwa kowane lokaci aka ce Amurka za ta iya fara yaƙi da 'yan ta'adda. Amma mun fahimci malam, me yasa Amurka take so ta taimaki Najeriya? Ba shakka kasuwar buƙata ce. Idan wata buƙata ce ta haɗin gwiwa da Najeriya don ta janye Najeriya ɗin daga wato kamar hulɗa da Faransa, ta mai da ita ta fi hulɗa da ita Amurka, kamar da tun farko aka zargi wato ce ɓangaren farfaganda cewa ana kashe Kiristoci yana daga cikin laifin da Tinubu ya wa Amurka, ƙarfafa alaƙarsa da Faransa sama da Amurka. To yanzu kuma gashi ainihin Tinubun zai yi alaƙar tsaro da Amurka. Idan wannan shine kawai dan ya zamanto sun ƙara wata alaƙa da ta shafi kasuwanci ko wasu abubuwa na tsaro ta yadda zai riƙa sayan makamai daga Amurka, ya zama hulɗarsu ta yi ƙarfi ta wannan fuskar, a iya kallon hakan akwai riba ga Najeriya idan za a yaƙi 'yan ta'adda ɗin. To amma idan abin da malam yake zargi shine zai faru, shine a shigo da sunan yaƙi da ta'addanci, ƙarshe a tarwatsa ƙasar, a haddasa fitina, amma ƙarfafa 'yan ta'adda, a sace tattalin arzikin ƙasar, ba shakka wannan abin tsoro ne sosai da sosai. Sai dai babu abin da zai fassara menene hakikanin manufar Amurka ko menene alherin abin ko sharrinsa sai tarihin Amurka wanda malam ya ba mu a cikin wannan shirin. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kashi ƙasashen mu na Afirka da makircin masu makirci, daga mamayar masu mamaya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.